Cutar HIV ko sida cuta ce da mutum ke iya samu ta hanyoyi daban-daban, kamar a wurin aski ko idan ka yi amfani da allura ko reza ɗin da wanda ke da HIV ya yi amfani da. Amma hanyar kamuwa da ita wadda ta fi shahara ita ce ta mu'amala tsakanin mace da namiji. Duk da faɗakarwa da aka daɗe ana yi, yawanci idan mutane suka san sun kamu da cutar, to a ganin su mutuwa ce kawai ta zo. Shin kun san cewa akwai yadda masu cutar za su iya lafiyayyen rayuwa? A yau wata mai HIV za ta bayyana mana yadda take rayuwa. Kamar ko da yaushe, sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani. Masu kallo, barka da dawowa. Barka da zuwa wani sabon kashi na shirin nan da kuke so mai suna Mahangar Zamani, inda muke taɓo duk wani batun da ya shafi rayuwarmu ta yau da kullum a wannan zamanin. To wata cuta da take yawo a gari yanzu ita ce cutar sida ko kuma wacce aka fi sani da HIV. Cuta ce wacce ke karya garkuwar jikin ɗan adam kuma take sa mutane su rinƙa rashin lafiya sosai. To batun da za mu tattauna kenan yau a cikin shirin Mahangar Zamani. To a yau dai muna tare da baƙinmu guda biyu. Da farko muna tare da wata mai HIV wata za ta gaya mana yaya rayuwa take da wannan cutar. To bismillah, ki fara da gabatar mana da kanki.
Salamu alaikum masu sauraron mu da kallon mu.
To sai kuma muna tare da wani likita wanda zai fahimtar da mu da kuma wayar mana da kai game da yadda masu cutar HIV za su iya rayuwa cikin ƙoshin lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, sunana Dr. Usman Muhammad Sani.
To bari na fara da ke, ki gaya mana yaya rayuwa take da HIV ne?
Rayuwa ce gaskiya, ni dai yanda nake ɗaukan kaina ma in ba na zo shan magani ba mantawa nake ina da wani ciwo mai suna HIV. Sabida duk rayuwa, duk abin da ɗan adam mai lafiya yake ina yi. Na kasance na samu wannan ciwon tun ina da ragowar ƙuruciya. Lokacin da na samu wannan ciwon ina da shekara 23 zuwa da huɗu. Yanzu da hawana kan magani zan kai shekara 19. To kin ga in aka haɗa sun tafi 40 something wani abu. To gaskiya tun daga wannan lokacin da farko dai na sare na karaya, na ɗauka mutuwa ne sabida abin da ake faɗe kenan. Sabida sakamakon ana cewa duk wanda ya kamu da cutar rayuwarsa ta ƙare. Ashe ba haka ba ne. To muna samun ma'aikatan lafiya suna ba mu shawarwari, suna kwantar mana da hankali kuma suna jan mu a jiki ba sa ƙyaman mu. Kasancewa maganin kyauta ake ba mu, to abin da yake faruwa kuma in na je gurin shan magani zan ga akwai dubuna a gurin suna walwalarsu, suna hira, suna wasa da dariya har ma ana haihuwa. To kawai ni ma sai na kwantar da hankalina sabida shi ma tawakkali babban magani ne. Na miƙa al'amurana ga Allah. To ga shi ina rayuwata cikin kwanciyar hankali kaman ba ni da shi.
To likita, bari in dawo wurinka. Ka gaya mana yaya girman yaɗuwar wannan cutar take a wannan zamanin yanzu a al'ummarmu.
To wannan cuta mai karya garkuwar jiki, gaskiya a yanzu yadda take yaɗuwa ya ragu kamar da, saboda a yanzu akwai ana ƙoƙari wajen gano masu cutar a ɗaura su a kan magani, sa'annan wanda ba su da cutar a faɗakar da su yadda za su yi su kare kansu. Sa'annan iyalan su wa'innan masu cutar wanda ba su da cuta a cikinsu, to su ma akan ɗau matakai ta inda za a kare su daga kamuwa da wannan cuta. Sa'annan a yanzu ba kaman da ba da muka sani, duk wata mata da take da wannan cutar har in ta samu juna biyu, to akwai yiwuwar wannan jaririn ya kamu da wannan cutar. To yanzu saboda ƙoƙari da ake yi wajen ba da magani da kula da su, so kusan mafi akasari yanzu da wahala ma ka ji wacce ta in dai tana shan magani A ce ta haifi ɗa mai wannan ciwo. To a gaskiya abun ya ragu ba kamar da ba.
To za ki iya tuna ranar da aka gaya miki cewa kina ɗauke da wannan cutar da abin da ya faru da kuma yaya kika ji?
Lokacin dai da na je na yi test ɗin aka tabbatar min da ina da ciwon, ina ta cikina yana min zafi, ina yawan kuma ramewa haka. Ko abinci na ci sai in ji uwa ban ci ba, ina jin yunwa akai-akai. To sai na je asibitin, duk wani test da za a yi min an min, to daga ƙarshe sai aka ce za a yi min na HIV ɗin. To bayan sakamakon ya fito na je na karɓo, akwai yayana yana aiki a asibiti, sai na ba shi, na ce an ce zan dawo washegari in ji sakamakon. To sai ya karɓa, sai ya ce min in je gida zai zo ya same ni. To ba tare muke ba, da ke ba wai wannan ba the same mother the same father muke da shi ba, irin cousin ne haka, unguwarsu daban unguwarmu daban. To da ya zo gida ya same ni da magariba, sai ya ce in kawo mishi, na kawo mishi, sai ya gaya mini. To da ya gaya mini sai na ga kamar ƙarya yake yi. To sai lokacin da na kai sakamakon likita ya tabbatar min, mace ce ma ta tabbatar mini. To dai gaskiya dai Allah ne ya kawo ni gida a ranar. Na shiga damuwa, na rame haka. To sai kuma ciwon tari sai ya shige ni. To sai aka kai ni asibitin malam, duka aka yi tasa-tasan aka tabbatar akwai TB kuma a tattare da ni. To wannan TB sai lokacin su Malam Aminu Kano ma ba su treatment na TB, sai suka yi min transfer suka tura ni asibitin Zana. To nan ne suka ba mu kwanciya na wata 2, suka ɗora ni akan magani. Mun cinye wata 2 suka ba mu sallama, kuma na yi wata 6 ina zuwa ina karɓa. Kin ga aka haɗa wata 8 kenan. Suka yi min gwaje-gwaje, hoton ƙirji, awon kaki, suka tabbatar na rabu da wannan tarin. To sai kuma muka dawo aka ɗora daga kan maganin HIV ɗin. To a lokacin ne da Aminu asibitin Malam Aminu Kano suke bani wannan shawarwarin, kuma in na je gun zan ga dubban mutane suna walwalarsu. To shi ne nima sai na samu natsuwa na kwantar da hankalina.
Za ki iya gaya mana ta yaya kika samu wannan cutar?
Gaskiya magana ta gaskiya ba abin da zan ɓoye miki. Na samu ƙarancin kulawa lokacin da ina da ƙuruciya saboda mahaifiyata ta rabu da mahaifina tun ina da shekara 6. Ban samu kulawa ba. Kuma na samu tarbiyya kala-kala, yau ina gun waccan 'yar uwa, yau ina gun. To abin da yake faruwa kenan, a yawo ne haka na same shi.
To likita, bari na dawo wurinka, ko za ka iya gaya mana matakan kariya ta yadda mutane za su iya kaucewa kamuwa da wannan cutar ta HIV?
To akwai matakai da dama da mutane za su bi su kare kansu daga kamuwa da wannan cutar. Abu na farko shi ne a al'ummanmu ya kamata wanda aka san ba su da wannan cutar, to yana da kyau a yi ƙoƙari wajen kare su. Wanda suke da aure a cikinsu ko wanda suke da abokanan zama, to yana da kyau su je su yi gwaji su san suna da wannan cutar ko ba su da wannan cutar. Sa'annan idan mutum an tabbatar masa ba shi da wannan cuta, to yana da kyau ya kiyaye wajen biye-biyen mata ko biye-biyen maza. Kuma idan za a yi wajen mu'amala ma idan ta kama, to a yi amfani da kwaroron roba. Sa'annan mata masu juna biyu yana da kyau a yi musu gwaji a tabbatar ba su da wannan cuta, domin in aka samu masu cutan nan, to yana da kyau a ɗora su a kan magani, a ba su shawarwari ta inda za su haifi ‘ya'yan nan cikin ƙoshin lafiya. Sa'annan su ma ‘ya'yan in suka haifa akwai magani da za a ba su na kariya domin su ma su zauna lafiya.
Maza fa waɗanda suke zuwa kaman su shagon aski da saura fa?
Daga nan su ma irin tunda ita cuta ce dama yawanci idan an samu jinin wanda yake ɗauke da cutar ya haɗu da jinin wanda ba shi da cutar, to ta nan yawanci ake ɗaukan wannan cuta. To akwai abubuwa a wajen aski tunda ana amfani da ko aska ko irin clipper ɗin nan da ake amfani da ita ta zamani, To idan aka yi rashin sa'a mai ɗauke da wannan cutar aka yi masa amfani da askar ko kilifa aka ji masa rauni, kuma aka yi wa wani amfani da wannan abun, to ana iya rashin dacewa wannan ya ɗauki wannan cutar. So saboda haka yana da kyau ya zamana kowa ya kasance da askarsa ko da kilifarsa. In kuma hakan bai yiwu ba, to duk wanda aka yi wa aski to yana da kyau a tsaftace wannan askar ko kilifar kafin a yi wani aski da su. To ta nan ma za a iya rage kamuwa da wannan cutar. Sa'annan masu yankan farce, yana da kyau ya zamana kowa ya dinga amfani da askarsa ko rezarsa wajen yankan farce. In kuma hakan bai yiwu ba dole, to yana da kyau idan aka yi aski aka yi yankan farce da wannan askan ko reza, to a tsaftace wannan askar ko reza.
Ta yaya ake iya tsaftace shi?
A yi amfani da spirit ko a ƙona askar, ta nan ƙwayar cutar za ta iya mutuwa. Saboda haka idan aka tsaftace askar ko reza ta nan, to ana iya wa wani amfani da su a yanka farce. Yawwa, sai kuma akwai hanya da ake iya ɗaukan wannan cuta, musamman ga masu shaye-shaye da suke amfani da suke wa kansu allura. To yana da kyau a faɗakar da su cewa in ya zama dole ba za su daina wannan abun ba, to kowa ya yi amfani da allurarsa. Ta nan za a iya rage kamuwa da wannan cutar. Sa'annan duk wanda idan an je asibiti yin allura, to ya zamana kowa da allurarsa. Ba maganar cewa idan aka yi wa wannan allura za a iya wa wani allura, wannan za a iya amfani da wannan allurar a yi wa wani. Hakan bai dace ba saboda za a iya ɗaukan cuta daga jikin wannan a sa wa wannan.
To mun gode sosai likita. To masu kallon mu, lokaci ya zo da za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo likita zai gaya mana ta yaya masu cutar HIV za su iya samun su yi rayuwa cikin ƙoshin lafiya. Ku dakace mu. Masu kallo, barka da dawowa. Kamar yadda kuka sani, a yau muna tattaunawa ne akan cutar HIV, matakan kariya da kuma yadda masu cutar za su iya samun su yi lafiyayyar rayuwa. To likita, bari na dawo wurinka kafin mu tafi hutun rabin lokaci, za mu so mu ji shin wanda ke da cutar HIV yaya zai iya samu ya yi rayuwa cikin ƙoshin lafiya?
Mai wannan cuta zai iya zama cikin ƙoshin lafiya idan ya bi umarnin likitoci, ya bi shawarwari da suke bayarwa, kuma yana shan maganinsa a kan lokaci, baya fashi, baya shan magungunan gargajiya da sauran wasu abubuwa da za su iya ɓata masa magani. To insha Allahu duk mai ɗauke da wannan cutar da ya bi waɗannan ƙa'idojin, to zai zauna cikin ƙoshin lafiya. Sa'annan kuma mukan ba su shawarwari ko da wane lokaci da su dinga kula da irin abincin da suke ci. Ya zamana suna cin abinci mai kyau, mai tsafta, mai lafiya, mai kuma ƙara ƙarfin jiki da ruwa mai tsafta. Sa'annan ya zamana suna amfani da gidan sauro in za su kwanta. Wannan yana taimakawa wajen su zauna cikin ƙoshin lafiya.
To wani batu da ke ƙara ɗaurewa mutane kai shi ne rashin sanin abin da ya kamata su yi idan sun zargi cewa suna da cutar ko kuma in sun yi tunanin cewa wataƙila sun ɗauka ta wurin aski ko ta hanyar mu'amala.
To idan mutum yau yake tunanin cewa yana ɗauke da cutar, me ya kamata ya yi? Akwai wani clinic ne ko kuma asibiti kawai zai zarce?
To abu na farko, idan mutum ya zargi kansa yana ɗauke da wannan ciwo, to ya yi ƙoƙari ya tafi asibiti.
Asibiti, kowane irin asibiti?
Kowane irin asibiti. Idan ya je akwai ɓangare da ake irin wannan gwaje-gwajen, za a yi masa gwaji, to gwaji ne zai tabbatar yana da wannan cutar ko babu. To idan aka tabbatar masa da wannan cuta, to a nan wurin za a ba shi shawarwari da suka kamata. Sa'annan kuma a ɗaura shi a kan magani. Yawwa, to idan mutum ya yi haka kuma ya bi dokoki da shawarwari da likitoci suka gaya masa, to insha Allahu zai zauna lafiya.
Za ki iya gaya min ko kin fuskanci wata tsangwama daga mutane game da wannan cutar?
Gaskiya da sauƙi tsangwamar na fuskanta, amma da sauƙi. Saboda wannan tarin da na yi sai ya rinƙa haska mutane ai shi ne, kuma na warke tunda bayan na hau magani har wata ƙiba ne ta musamman. To sai yake haska mutane ai daman to zargi ne dai gaskiya. Amma duka 'yan uwana sun san ina da matsalar, iyayena sun sani. Ba a ƙyamata akan tsangwamar. Wanda yake ƙyamata akan tsangwamar shine zai ban kulawa sakamakon mahaifinmu ya mutu, yayana shine kaɗai yake tsangwama na, kuma har yanzu tsangwamar tana nan gaskiya.
Mm.
A to shi tana nan mana tunda ni nake ɗaukar nauyin kaina har yanzu, ni nake wa kaina komai.
Mm.
Ni nake faɗi tashi na nake, amma dai ina kula da kaina kuma tunda ka san ga ta hanyar da ka je ka samo. Kin ga yanzu ai kai in ka ni yanzu in na ga yara ma masu ƙananan shekaru suna rawar kai da irin wai yawon bariki haka ko sai in ta tausayin su, saboda kin gani na je inda na je.
Haka.
Na san sakamakon.
Mm.
Amma yanzu gaskiya duk wani kariya a hakan ɗin wajen irin kamar mu'amala ta business da nake da yawace yawace, kai kaya nan, karɓo kuɗi can. A hakan maza wanda basa danne imaninsu sai kiga suna kawo min hari. Ni kuma sai kawai in kalle su in dariya.
Mm.
Kuma wani abu da zai baki mamaki, yanzu daga Kura da na taso akwai wata kasuwar gwari ta tumatir. Akwai yarinyar ma da na gani shekarar ta 14 tana nan da ciki a jikinta.
Inna lillahi.
Na ƙirga yara 'yan shekara 16 16 sun fi 50. Na ƙirga yara, yanzu akwai mai 'ya'ya uku ma a gurin.
Kuma ba su da aure?
Ba aure. Kasuwa ce irin bariki ce kamar ta ƙauye. Kowa abin da ya ga dama yake. Ɗakunan su ma irin ɗakuna ne wanda ake yin su da irin zana ne, leda ne, baca ne, irin su ne ake yi.
Mm.
In kika je gun abin zai baki tausayi. Ana ƙoƙarin kuma daƙile cutar, sai na ga to ai a nan wannan cutar za ta daɗa ma faɗaɗuwa.
Za ta daɗa yaɗuwa.
Eh, har nake tambayar wani nake cewa yanzu gwamnati ba ta da labari a nan gun, wannan kasuwar ba za a iya kashe ta ba?
Likita, bari na dawo wurinka. Akwai wani abu da mutane suke tunani, mutane suna tunanin kamar ko ga cokulan cin abinci mai HIV yana iya ba wanda bai da HIV. Haka ne?
A gaskiya ba a ɗaukan HIV don wani mai HIV ya ci abinci da cokali, wanda bai da HIV shi ma ya ci abinci da wannan cokalin, ba a ɗauka ta nan. Yawwa, ba a ɗauka ta nan. Sa'annan ko a sha ruwa kofi ɗaya da mai HIV, ta nan ma ba a ɗauka. Ko ku sa ya sa riga kai ma ka ɗauka ka sa, ta nan ba za ka ɗauka ba. Duk waƴannan hanyoyin duk ba a ɗaukan cuta.
Ba a ɗauka kuma ta idan kamar zufan mai HIV ya taɓa.
Shi ma ta nan, ko zufan mai HIV ya taɓa jikin wani wanda bai da HIV, ta nan ma ba a ɗauka.
Mm. To ina ga waɗanda suke da HIV, wataƙila maza suna da HIV amma matan nasu ba su da HIV, za su iya zama tare kuwa?
Eh, ana zama tare.
Ta yaya?
Yawwa, shi namiji wanda yake da HIV za a ɗora shi a kan magani. Idan yana bin dokoki da shawarwari, to insha Allahu maganin nan zai masa aiki, zai zauna lafiya. Sa'annan wannan maganin da yake sha, to zai ba wa ita matar kariya. Sa'annan kuma a yanzu irin wannan auratayyar ko zamantakewan, in an samu irin wannan yanayi, to ita matar mukan ɗora su akan magani yanzu na kariya.
Mm.
Yawwa, to ta nan in Allah ya yarda za su zauna lafiya lau, ba abin da zai same su.
To mun gode sosai likita, kuma na san a baya ka faɗi cewa matan da suke da cutar akwai maganin da za su iya, in suka sha wannan maganin ma ba za su iya ba yaransu ba ta hanyar shayarwa, ko?
Ƙwarai da gaske.
Mm.
Eh, ƙwarai da gaske. Ai mata masu juna biyu wanda suke ɗauke da wannan cutar, idan su ma suka bi shawarwari na likita kuma suna shan maganinsu kamar inda ya kamata, to ba za su ba wa jaririnsu ba.
Mm.
Yawwa. Sa'annan kuma za su shayar da jaririn nan, yawwa, insha Allahu ba zai samu ba, saboda da bayan sun haihu akan ba wa jaririn shi ma magani na kariya. Yawwa, za a ba shi magani na kariya kuma za a yi masa gwaji a tabbata bai ɗauka ba.
Mm. Mm.
Saboda haka mafi akasari yanzu ba sa ba wa jariransu ko da suna da wannan cutar, in dai suna shan magani suna bin dokoki.
Mm. Kafin mu ƙarƙare shirin nan, kafin mu zo ma ga shawarwari, zan so in ji shin magungunan nan suna da arha ne ko suna da tsada?
Su dai ba magani ne wanda zaki je kowane pharmacy ki same shi ba. Magani ne daga ƙasar waje ake kawo shi, kuma daman don mu ake kawo shi, kuma kyauta ake ba mu.
Eh, dama ai shi wannan magani kyauta ake ba da shi. Yawwa, magani ne da akwai wato dangantaka tsakanin su ƙasashen waje da suke ba da wannan magungunan da kuma gwamnatin tarayya.
Wa'annan ƙasashen suna ba wa gwamnatin tarayya maganin kyauta.
Eh, akwai alaƙa, akwai taimakekeniya a tsakani.
Mm. To mun gode sosai. To yanzu lokaci ne da za mu so mu ji shin wacce shawara za ki ba wa masu kallon mu game da wannan cutar?
Gaskiya shawarwarin suna da yawa ma, tunda za ki ga wasu daga cikinmu marasa imani, marasa tsoron Allah, suna fita su faɗe ma suke su ce ma su ma tun da aka sa musu su ma sai sun yaɗa ta. Wanda ije asibiti ma aka yi mai test aka tabbatar mai ya san matsayinsa, to kin ga matakin samun kariya na farko kenan.
Mm.
To amma waƴansu ba za ma su je asibitin ma su san matsayinsu ba, kuma wasun sun je an gaya musu suna da matsala ba za su sha maganin ba, kuma suna nan suna yawo suna ci gaba da yaɗa ta.
Mm.
Har faɗe ma wasu suke suna cewa su ma tun da aka kashe su ba za su mutu su kaɗai ba. Za ki ga mace kyakkyawa, wanke hannu ki taɓa, amma gaskiya tana ɗauke da cutar.
Subhanallah.
Kuma kin ga tunda bata zo ta hau kan magani ba, kin ga ai babu wata kariya da za ta hana ta bai wani.
Mm.
Don yanzu magana da kuka yi da dakto ya ce in mutum yana kan magani an akwai yiwuwar ba zai bai wanda ba shi da cutar ba. Haka ne, tunda kin gani na yi aure, na auri saurayi ma gadagal ba shi da cutar, kuma na gaya mai ban ɓoye mai ba. Shi yake kai ni Aminu Kano ma in sha magani, shekarar mu 7 da shi. Bai taɓa amfani da wani kwaroron roba ba. Sakamakon haihuwa da Allah bai ba mu ba, ƴan uwan shi suka tsangwame ni, shine muka rabu. Bai taɓa auren fari ba sai a kaina, ki ji wani ikon Allah. Sai nake ba shi shawara ya yi aure na samu sauƙin tsangwama, har nake ce mishi to yanzu da sun san wannan matsalar ma ai abin da ya fi haka.
Mm.
To shine Allah kuma ya dube shi, ya dubi wannan shahadar da ya yi tawakkali ya miƙa Allah al'amuransa. Mun je aiki ya kai shi wani gari ya yi auren, kuma ya nemi auren. Wannan test da ake yi kafin aure an je an yi shi har sau 3. Wallahi shi negative ne. Yanzu yaransa 3.
Ba shi da shi. Allah sarki, Allah sarki.
Wallahi da ta haihu zai bugo waya ya ce ta sa haihu. Wannan ne ma nake cewa to ni dai in aka kuma yi gaskiya a yi min takwara.
Allah sarki.
Eh.
Kina da burin ƙara wani aure?
A sosai ma, tunda kin ga in ina da auren ai zan samu sauƙin rayuwa.
Mm.
Tunda mutumin da aka ce shi yake ɗaukar nauyin kansa.
Haka ne.
To ina son auren sosai.
Mm.
Wallahi shi to kin ga ai ba wai za ka fito ka ce kana son miji ba.
Mm.
Kuma su masu so su zo gurina ina da masoya da yawa, amma kuma sai dai in tai musu hanya hanya har su gaji.
Mm.
Amma ki ji ana cewa ba son auren nake ba, yawo na nake. Ni dai ina jin kowa. To mutum ya zo negative da matarsa da 'ya'yan shi ya ce iya son ka.
Ba su san abin da ke
Duk da dai akwai yiwuwar dai mutum ba zai samu ba, amma ba daɗi kai ta tona kanka asiri. Wani in ka faɗa ba zai shahada ya aure kan ba, kuma zai je in mai surutu ne ba zai sirranta ma ba.
Na gane. Haka ne.
Kin ga kamar wannan da muka yi auren har muka yi zaman shekara 7 da ban ɓoye mai ba, kuma sai izo kuma i zama mai sirri.
Mm.
Bai taɓa faɗa wa kowa ba. Har ƙaddarar rabuwar mu ta zo da shi.
Allah ya kawo miji na gari.
Amin don albarkar manzon Allah.
To Dakta, a ƙarshe kai ma kana da wata shawarar da zaka ba wa masu kallon mu?
Eh, shawara da zan ba wa masu kallon mu shine su daina tsangwaman masu wannan cutar, su daina ƙyamatar su. Yawwa, sa'an nan yana da kyau su taimaka musu wajen jinyo su a jiki da ba su shawarwari da kula da su. Sa'an nan su kansu yana da kyau masu sauraron mu, mutum ya je ya san a wane hali yake, ya je a yi masa gwaji. Shi ne mataki na farko da mutum zai kare kansa, ya je a yi masa gwaji ya san a wane mataki yake. Yawwa, to wannan shi ne mataki na farko da zai kare kansa. Wannan su ne shawarwari da zan bayar.
To mun gode sosai likita, kuma mun gode sosai da kika zo kika gaya mana labarinki.
Yawwa.
To masu kallon mu, da haka muka zo ƙarshen wannan shirin namu na yau. Da fatan zan sake haɗuwa da ku a episode ɗinmu na gaba. Kamar ko da yaushe, sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani.